رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba inda mun ka aje a wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Diya'ut Tawili fi Ma'anit Tanzili na Sheikh Abdullahi bin Fodiyo rahimahullahu, da kuma sauran tafsirai waɗanda aka dibawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Na'am.
نزلا من غفور رحيم.
Na'am, cikon waccan aya da mun ka karanta a jiya, innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. To sai mala'ikun su ce nahnu awliya'ukum, mu majibinta al'amarin ku ne, masoyan ku ne, abokan ku ne, fil hayati duniya, tun can a rayuwar duniya mu ne ka ba ku kariya daga shedannu. Irin mala'ikun nan da Allah ya cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Sannan wa ilhamul khairi, mu ne kai maku ilhami na alkhairi, cusawa. Shi ilhama cusa abu. Badalu ma taf'alu shayadin, madadin abin da shedannu kayi bil kuffar. Su shedannu ta uzul kafirina azza, tana iza su, tana zaburar da su, tana ba su kawo dugadugai ga bannar da suka yi. Sai kaga kafiri yana banna, sai kaga yana iya kaba da ran shi wajen kare bannar shi. To duk aikin shayaɗinu ne. To su mala'iku na alkhairi suna yin haka ga muminai, suna iza mu, suna ba mu goyon baya a wajen ayyuka na alkhairi kenan ne. Yace walakum fi wannan kenan. Sannan wa fil akhirah, kuma mu ne auliya ukum can lahira ta hanyar ceto wa talaqi bil ikram, da haɗuwa da ku da girmamawa. Allah zai ba mala'iku ceto. Fana kuna ma'akum, sai mu zamo tare da ku, ko fana kunu, mu zamo tare da ku hatta tadkhulul janna, har ku shiga aljanna. Fi muqabalati alqurana ilil kuffari, madadin muƙabala da su ƙurana na kafirai, su kan da sun tai sai su ce mu ba mu ba ku, ko da dubara. To walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuna da cikin aljanna abin da doron kuka shawa. Allahu akbar. Duk wani abu na jin daɗi da abin da rai ka shawa, to cikin aljanna akwai shi. Walakum fiha ma tad'un, kuma duk abin da kuke nema to kuna da shi a aljanna. Wai wa huwa a'ammu min al-awwal ma, can abin da kuka shawa, abin da ran kuka shawa, to ma duk abin da kuka nema na jin daɗi kuna da shi a aljanna. Kuma duk wannan al'amari nuzulan, liyafa ce, arziki ne wanda an ka tattalan maku. Hali ne daga lamiri fi lakum, wa lakum kenan nuzulan li'annahu khabaru matar da una, shi Allah labarin matar da una, ai almudda'a ka'inun lakum, Hala kaunihi nuzulan, abin nan da kuka da'awa kun ka ce a kawo maku, to za a kawo maku watan alhali gashi nan tanade. La min al mahzuf al a'id ila ma, ba wai a'a ya koma ga mahzufi ba wanda ka komawa zuwa ga ma, a'a ba ma din ba. Li'anna al iddi'a laysa fi hali kaunihi nuzulan, ai sadda sun kai da'awa a kawo musu babu shi. To fihi isharatun, cikin wannan akwai nuni anna lahum ba'da nuzuli, lalle suna da bayan sauka cikin aljanna ma la ayna ra'at wala uzuna sami'at wala khadara ala qalbi basharin, abinda ijiya bata taba gani ba. Duk wani yan kalle-kalle da kai a manyan hotel-hotel na duniya da ƙasaitattun ginaye na duniya da wuraren alfahari da wuraren ziyara da wuraren mai na duniya, duk abin da ka gano, duk wani abin da an ka baka labari na jin daɗi ko ka karanta ga littattafai na jin daɗin da masu jin daɗi suka yi, irin su Irama zatil imadi allati lam yukhlaq misluha fil biladi, da duk wasu abubuwa na jin daɗi irin Ƙaruna da abin da Ƙaruna ya tara, da irin jin daɗin Ƙaruna, mutumin da dukiyar shi ɗaya Allah ya rantsuwa rumbun ajiyar zinare shi mutane masu ƙarhi usba ba su iya ɗaukar shi, za su yi zai masu nauyi. To duk irin wannan abin da ka ji, to cikin aljanna za ka ga abin da kunnanka bai taɓa ji ba. Sannan tunanin zuciya na jin daɗi, to cikin aljanna akwai abin da baka taɓa tunani ba ma. Ka san yanzu na in ka tai wani wuri sai ka ga jin daɗin da baka taɓa tsammani akwai shi ba. Kaga baka taɓa tsammani akwai shi ba nan duniya. Wani malami na cewa malamanmu waɗanda sun ka shuɗe can cikin shigihun ƙasa da bunu adada da sauransu, yau inda za a tada wani cikin irin ƙayatattun hotel-hotel na yanzu, sai ya ce alhamdulillahi lazi, na gode ma Allah wanda ya man gaskiya gaskanta ma abin da ya ma alkawali, zai zaci aljanna ce. To can za ka ga abin da baka taɓa tsammanin ka gani ba. Allah saka ma malamanmu da alkhairi, sai sun ka tattara duk ayoyin aljanna, ga su can ga su can, har a zo cikin Suratul Rahman da Suratul Waqi'a. Ka san dai an wani aljanna nan ne in ka shiga waɗannan surori. To sai sun ka tattare gaba ɗaya suka yi rubutu, kamar Imamul Gazali Allah ya mashi rahama, a cikin littafin shi Ihya Ulumuddini, to akwai kismi na aljanna, aljanna ce tsundum. Kamar littafin Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu, Hadil Arwah ila Biladil Afara, wannan littafi shi dungurungum aljanna ce, kora ka zuwa ga gidajen farin ciki. Wani lokaci in ma ka ji damuwa ta dame ka da sauransu, to sai ka ɗauko, don duk ayoyin aljanna da hadisa aljanna duk ya tattara su. Ko kuma ka dawo cikin littafin Sakabul Abrat. Shi Sakabul Abrat in ka ƙetare wurin da sunan littafin zubar da hawaye, ka tun warko zubar da hawaye, lalle in ka zo wajen mutuwa da raɗaɗin mutuwa da mi da mi har zuwa gangara zuwa jahannama da azabobinta, azaba kabari da bala'in kabari, sai ka zubar da hawaye. To amma in ka gangara can sai cika da aljanna, khitamuhu miskun. Yana nan littafi ne babban mujalladi kamar huɗu, Sakabul Abrati. To akwai inda ya aljanna. To akwai malamai da dama waɗanda sun kai rubutu ga aljanna. Don haka shi a daɗin karatu, har dai karatu na addini. Shi karatun da ba na addini ba yanzu wani in ya gaji sai ya ce bari ya shiga can ya yi karance karancen wasu abubuwa can shirme ne zai je ya karatu. Ko kuma wasu samari kawai shi kenan ba bari a je a yi karatun littafan soyayya ko labarai ko ƙagaggun labarai ko menene ko menene. Ta kai ko sai ka ce bari in gangara aljanna, ka shigo Alkur'ani inda duka ka so ka shiga. To sannan ka ɗauko irin waɗanga littattafai. To da yawa sai in ce ka yau tsaya in ɗauko Hadil Arwahi dai, zan tafi dai aljanna in dibo. An fahimta saboda mi? Saboda yayi bayanin aljanna. To irin waɗanga littattafai duk su daidai a bida a ga irin bayani da an ka fayyace. To malamai da yawa dai sun yi wannan, Allah saka musu da alkhairi. Sai Allah ya ce nuzulan, masauki ne min gafurin rahim, daga Allah mai gafara mai rahama. Allah ka shigar da mu cikin wannan masauki da rahamarka.
Allah ka samu zama 'yan aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Allah ka tsare mu daga wuta. Allah ka tsare mu daga azabarka. Na'am.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Subhanahu wa ta'ala ce wa man ahsanu qawlan, kai wa ya kyawun magana. Man ɗin nan mai ma'anan ma ce, ai ma ahsanu qawlan, ai duk duniya ba wanda ya kyawun magana mimman da'a ilallahi, zuwa ga wanda ya kira zuwa ga Allah. Duk masu surutu duniya, wallahi surutu ba su kai masu wa'azi ba, ba su kai masu kiran mutane da littafin Allah da sunna ba. Saboda in ka je mai wa'azi, har dai in wa'azin bisa daidai za a yi shi, ba kiran shi zai yi zuwa gare ka ba, a'a, zai kira ka zuwa ga Allah. Fafirru ilallah wa anibu ila rabbikum wa tabattal ilaihi tabtila. Shi yasa Allah ka cewa kai musulmi, ajibu da'iyallah, ku karɓa ma mai kiran ku zuwa ga Allah. Aikin malamai kenan kullun kiran mutane suka yi. In malami ya kira ga son zuciya, an san son zuciya ne, ba za a bi shi ba. Amma da ya kira zuwa ga Allah, shi kenan, an san lalle maganar da ya faɗi zuwa ga Allah ya yi kira. To babu wanda ya kyakkyawan magana bisa ga wanda ya kira zuwa ga Allah. To wanda ya kira zuwa ga Allah ɗin nan, tauhidin Allah da bauta ma Allah. Fassara farko, wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi a awwalu man da'a ila Allah, shi a farko a cikin wannan addini namu. In an ɗauko farko banda Annabi Adamu, sai Annabi Nuhu, wanda ya kowa daɗewa yana wa'azi, shekara 950 yana wa'azi. 950 yana wa'azi, amma bai samu adadin mutanen birnin Gusau ba waɗanda na karɓa mashi, amma bai bari ba sai da ƙura ta kai bango ya kai ƙara ga Allah. To sai a wanga addini Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai malam ya ce kullu man da'a ila Allah, kai duk wanda ya kira zuwa ga Allah ya shiga cikin wannan aya, min al-anbiya'i wal mu'minin, daga annaba da mu'minai malamai. Wannan ya nuna kira zuwa ga Allah ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa can yayyaba masu wannan aiki, ya ce masu khaira ummatin. A to limaza la yakununa khaira umma wa hum yad'una ila Allah? Fasiyasi yurahibu biman yad'u ilayhi fi dunya. Ai dan siyasa yana maraba da mai kamfe ko jama'a. Malami ho in ya tsaya bisa ga tafarki na daidai, Allah fa ne ya kawa kamfe. Ai ko dan siyasa yana ji da mai mashi kamfe, yana cewa a zo a bi shi. To bari Allah jalla jalalu, kuma littafin Allah ne yaka kira zuwa gare shi, hanyar Allah ce, sunnan ma'aiki alaihi salatu wassalam yaka kira zuwa gare ta. Sai dai in ya zama mai kira zuwa ga bata, to ya zama waɗanda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam du'atun ala abwabi jahannama, wasu masu wa'azi amma bisa ƙofar jahannama suke, wanda ka kira akasin haka. Shi kam wa'azi ya kai, kira ya kai, amma bisa ga ƙofar jahannama, wanda duk ya karɓa ƙazafuhu, su jefa shi. Kai ka sani yanzu ga suna a duniya da yawa, za su yi wa'azi, za su yi da'awa, amma ala abwabi jahannama, ba bisa ga tafarki da daidai ba. To sai ya ce wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai tsakanin shi da ubangijin shi, fawa faqa qawlahu fi'lahu. Wannan shi a cikan mai wa'azi, magana shi ta yi daidai da aiki. Nan ne ba aiki. Ya ayyuhal ladina amanu lima, shine ko lima taquluna ma la taf'alun? Me yasa kuka faɗin abin da ba ku aikatawa? Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Nan ƙalubale ne kuma ga malami mai wa'azi mai kira zuwa ga Allah. Ba a ce malami ma'asumi ba ne, amma dai ba daɗi ka kira. Fa innaka in lam ta'ti ma anta, menene cikon baitin?
Tulfa man iyahu, in kana baka yi abin da kaka kira din, sai ka samu wani shikenan ya zo, kai baka zo ma alhairin ba. Lalle hadari ne, saboda hadisin nan na Abu Huraira, ya zama manufarka ta wa'azi don ɗai ka biya buƙatar ranka, a billahi, don ɗai a ce maka wane, don ɗai sunanka ya bayyana, iyakan manufarka kenan, don ɗai ka samu abin duniya, don ɗai ka samu kusanci ga masu mulki, iyakan manufarka kenan. A billahi, abu ya lalace. Amma horon da za ka mutu, kai ɗai kuma za a sa cikin kabari, duk taron da za a yi maka sallah da Allah ji kai rakiyar da za, amma ƙarshe wa ya atina farda, duk dai a gama a suntuba ka cikin kabari, ila kabri yugadaru fihi fardan na'a an aqrabihi wa amwali. Allah tsare mu. To mai wa'azi ya zan yayi daidai da abin da yaka faɗi, ya iya ƙoƙari ya aikata. Sannan wa qala innani minal muslimina, kuma ya ƙara bayyana da cewa ni ina cikin musulmi. Zama musulmi shi babban koli, ittikhazul Islami dinan. Kuma babban abin da za ka yi kira gare shi, kai mai kira zuwa ga musulunci, in kai kira ga wani ra'ayi naka wanda ya saba ma musulunci, a watsar da ra'ayinka. In kai kira ga wata ƙungiya taka ko wata ɗariƙa taka ko wata mazhaba taka ko wani ra'ayi naka, in dai ya saba ma musulunci, to a watsar da shi, a bi abin da an musulunci. Ya ce to wa qala innani minal muslimina li yasraha bil inqiyadi lillah, don ya bayyanar da jawuwa ga Allah, wa ittikhazul islam dina, da kuma riƙon musulunci shine addini. Na'am.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Na'am. Ya ce to yanzu Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai je da mu wajen ɓangaren akhlaqu. Shi alƙur'ani ko ina yake. Yanzu ɗabi'o'i, akhlaqu, ɗabi'o'i. Aisha radiyallahu anha an tambaye ta waya ɗabi'o'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khulquhu alquran. Shi ɗabi'o'in manzan Allah duk alqur'ani, abinda duk alqur'ani ce shi a ɗabi'o'in shi. Ana tsere maka wajen ɗabi'a, ga ilimi ba ɗabi'a ƙwarai, ga yawan ibada babu ɗabi'o'in ƙwarai. Ibada kam gwani kake, amma ba ɗabi'a ƙwarai. Wannan kuma rashin ɗabi'a ƙwarai kana banuwa ka lalace ɗabi'a. To shi yasa alƙur'ani mai girma kuma sai zo mana da ɗabi'a cikin akhlaq. Allah ya yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai kana bisa ga ɗabi'o'i manya-manya. Duk wata ɗabi'a ƙwarai to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai waƙa ka cewa hali na ƙwarai na nan ga manzo Rasulullah. Halin ƙwarai, tsare amana, yin gaskiya, menene menene, duk abin da aka ce ba ɗabi'a ƙwarai, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara ta. Shi yasa malamai suka yi ta rubutu khuluqul muslim, khuluqul mu'min. Kai har wani malami ma yanzu ya rubuta littafi mujalladi 2, mawsu'atul akhlaq al-islamiyya, don ya tattaro ma ɗabi'o'in ƙwarai. Shu'abul imanu gaba ɗaya duk ɗabi'o'in ƙwarai ne, wanda malamai sun kai ta rubutu tun Imamun Nasa'i zuwa wa har Allamatu Sudan Malam Abdullahi bin Fode, shi ma ya zo ya rubutu akan waɗannan ɗabi'o'in ƙwarai, shu'abul iman, cikin littafin shi Minanul Mannani liman yuridu shu'abul iman. Ƙarshe zo ya mashi sharhi mai suna Shukurul Ihsan fi sharhi Minanul Mannan. Shi a ƙarshen rubutun shi a duniya wurin bita waɗannan ɗabi'o'i. Kaga mutum ya haddace Alƙur'ani mai girma amma bai da ɗabi'o'in ƙwarai, halin shi babu kyau. Kaga mutum liman ne mai hawan mimbari ya yi huɗu ba, amma ba shi da ɗabi'o'in ƙwarai. Kaga mai wa'azi ne amma ɗabi'o'in shi ba su da kyau.
Wannan shi a haɗari. Shi yasa aka kulawa da ilmul akhlaq, gyaran ɗabi'u. Arbabul qulubi kullum ƙoƙari suka yi, suna ƙoƙarin gyaran ɗabi'u, a gyara ɗabi'u. Shi yasa Imamu Junaidu, Allah ya mashi rahama, yaka cewa man tasawwafa wa lam yatafaqqa tazandaka. Wanda ya kula da ilimin sufanci, ya zurfawa ya zurfawa, amma bai san ilimin shari'a ba, to ƙarshen shi shi zai koma zindiki. Don nan ne hakika ka bayyana, mutum ya koma ɗan hakika. Allah tsare, wanda duk ya koma ɗan hakika ya koma zindiki. Allah shirya. Don zai kauce ma shari'a. Duk wanda ya ce a take shari'a, a aje shari'a gehe, duk wanda ya ce a mai da shari'a gehe, shari'a ta awam ce, ta jahilai ce, su sun wuce shari'a, to wannan mutum ya zama zindiki. Ya ce amma man tafaqqa wa lam yatasawwaf, malamin da ya zurho ga ilimin shari'a amma bai zurho ga ilimin gyaran rai ba, shine tasawuf na gyaran ɗabi'u aka nihi, to shi kuma tafassaka. In ba ya tara ba sai a zama malami, amma dai ga anan a ci bashi ba a biya aka rama kallahu. In ya sa ka gaba, ya sa ka gaba. Wai hawa nuri a ce wani ya zo yana ci, ya zo liman ya zo yana ciniki, bayan ya ce sai ya dawo, sai wani ya ce to wallahi ya hattara, in liman ya lakame ka, ya lakame ka, shikenan bai biyan bashi. Yana da babu halin ƙwarai, babu riƙon amana. Wurin da ake tsammanin gaskiya ga malamai aka tsammani nata, amma wasu malamanmu na ƙarshen duniya sai faɗan baka ba aikin ka ji karatu zakwai-zakwai, amma ɗabi'o'i da yawa wasu mu da gani jin ka ya yi ganin ka. In kai mu'amala da mu baka ya tara ba sai ka gano Allah sauwaka. Wani sai an bashi aure aka gane ashe bashi da amana, ashe ilimin ne babu amana. Aure an ka bashi, ashe bashi da amana. Amma diba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi mushriki mai amana. Mushriki mai amana. Annabi ya ce ma dalla da suruki Abul As ibn Rabi'i. Ba dan dai bai shiga musulunci ba, bai shiga musulunci ba lokacin shi ka auren Zainab babbar diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda kyawun ɗabi'o'in shi da riƙon amana wanda ya riƙe Zainab diyar manzo Allah riƙon amana, annabi ya ce ma dalli da shi. Ƙarshe ya shiga musulunci, kuma Zainab ta koma gare shi. Kuma saboda kyawun halin wannan Abul As ibn Rabi'i, Zainab diyan manzo Allah ta yi tsaye tana son mijinta saboda gaske shi da riƙon amana. Har aka kama shi hursunan yaƙi a lokacin yaƙin Badar. Zainab ta aiko abin wuyanta a ba manzo Allah ya saki mijinta. Annabi ya ce mamaki, ya ce masa sahabbai to kun ji abin da Zainab ta aiko. Suka ce ya Rasulallah, abin da Zainab ka so muna so a sakan mata mijinta. To kai zo mu sake ka, ka shiga musulunci. Ya ce a'a, gaskiya ba ni shiga musulunci. To ka yadda da zaka mai kai man da Zainab, yanzu an saukar da aya an haramta aure tsakaninka da ita. Ya ce to na yi alkawali. Zai tahi sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, wannan mutum yaudara zai, in ya je riƙe ta zai. Annabi ya ce ai mai gaskiya ne, mai amana ne, yana fa kafiri, ai mai gaskiya ne, mai amana, kuna nan zai kawo man ita. Diba cikin Raulul Unfi ka ga yadda an kai da zai zo da ita. Ƙuraishawa sun ka ce bayyawa Muhammadu ya yi mana abin da ya mana yaƙin Badar, yau ka ce za ka hita da ɗiyar shi ka kai mashi. Ya ce lalle ni na yau alkawali ni kuma sai na kai. Suka ce bai yawuwa. Ya ce to lalle ko sai dai wadda ta ka zama ta zama. Ya ɗauko ta, akwai wani shaidani har ya zo ya ture ta kafin ya bubbuge shi. To sannan ya je ya ja makaman shi, ya aje kibau, ya ɗauki mashi, ya riƙe takobi, ya ce wallahi ƙuran sha kun san wa anni. To sai dai duk makaman gano su ƙare in kun kashe ni, sannan kuka hana in tahi da Zainabu. Sai suka ce kai kame mana makamanka mahaukaci. Sai ya aji. Yanzu mun yarda ka cika alkawali ka tai da ita, amma abinda muka roƙo ba mu son ka hita da ita da rana kowa na gani, sai a ce Muhammadu ya rinjaye mu, ka bari da daddare ka hita da ita. Ce to na yarda.
Dare na ya hita da ita. Ana nan Madina sai ga Abul As ibn Rabi'i ya zo da Zainabu. Ya rasu ya Muhammadu, tunda bai musulunta ba, ya suriki na Muhammad, to ga Zainab na zo maka da ita bisa ga wadani alkawali. Annabi ya ce mini ce ba. Zainab ta shiga gida, aka sauke shi, an ka bashi masauki, ba musulmi ba, aka bashi masauki, a je a yi sallah, shi yana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ban kwana, ce to ina son zan koma. Sai annabi ya ce ya kai Abul As ibn Rabi, wai ba ka shiga musulunci? Ya ce a ka shiga musulunci. Ya ce ba ni shiga. To addinin mu na musulunci la ikraha fi dini, ba a murkushe mutum a ce sai ka shiga addini. To shikenan, da ka shiga musulunci sai in bar maka Zainab. Ya ce ina kan son Zainab, ba diyar da naka so kamar Zainab, amma ba ni barin addinin uwayena. Ta yi aka yi ban kwana da shi, an ka amintar da shi ya koma Makka. Sai ga shirin na an koma Makka. To Zainab ta zo za ta yi zawarci, ɗiyan manzon Allah wadda annabi ya kaso. Sahabi fiye da 11 sun ka zo neman aurenta. Annabi ya ce to yanzu kam cikin waɗanga ki zaɓa. Ta ce ya Rasulallahi, ka ɗan yi man jinkiri, gaskiya cikinsu ba wanda nika so. Annabi ce haba Zainab, gawa ne, gawa ne, gawa ne. Za ka ga wata riwaya har Abubakar ya shigo. To wa kika so? Ta ce ni dai ya Rasulallahi mijina Abul As, ni dai shi nika so. To mijinki bai musulunta ba. To ya Rasulallahi, ina nan ina yi mashi addu'a ya musulunta. So da kuma irin halin manzo Allah da 'ya'yan shi, ba halinka ba kai ka buge ka shure in ta ce ba ya ta ce ba shi kenan, ke isa sai na aurar da ke, in mutuwa ki kai mutu. A'a, ai lallashi aka yi, jawo hankali aka yi, ba haka ba. To bare ba zawara shikenan. Wallahi shekara ta 3 gidan manzon Allah, irin gidan manzon Allah ga ta tana zawarci shekara 3 har an ba zuwa. Ranar sai gashi an kamo mijinta ya tai kasuwanci, askarawa sun kame shi, an zo da shi. Aka zo da shi gaban manzon Allah, Abul Asi. Sannan annabi ya sake kiran shi, ka musulunta. Ya ce anya ka musu da annabi ya karanta mashi musulunci. Abul Asim ibn Rabi ya ce to yanzu kan zan shiga musulunci, amma akwai sharaɗi. Ya ce a wani sharaɗi Abul Asi? Ya ce kaga yanzu na je kasuwanci da dukiyar jama'a, kada in musulunta a zarge ni cewa don in ci dukiyar jama'a ni tsere ni dawo ni faka ga musulunci. Muhammadu, ba ni son in ja ma gidanmu mugun abu, ba ni son in ja ma gidanmu mugun abu. In ka bani dukiyar gada an ka kwaci ke ta mutane, ni tau a cire, in nin mayan masu na yi alkawali zan zo in musulunta. Babban magana. Annabi ya ce ku ba shi dukiyar. Ce ya Rasulallahi, wannan mutum yaudara. Ya ce ba mai yaudari ba ne, mai gaskiya ne, zai dawo. Zainab tana nan gida. Ya tara Ƙuraishawa, ya mai musu da dukiyarsu. Ya ce ya ma'ashar Ƙuraish, hal min dainin ala Abil As? Ƙuraisha, akwai mai bin Abil As bashi? Akwai wanda ya bani ajiya ban mayar ba? Akwai wanda ni ci amana na yi aro ban mayar ba? Babu. Sannan ya ce to na yi ban kwana da ku, na yi ban kwana da addinin ku. Ya bi hanya, sai ga shi Madina gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to yanzu kan ya Rasulullahi na mai da haƙoƙan mutane, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Cikin ya musulunta. Sahabbai suka yi murna. Sai annabi ya shigo gida, sai isko Zainab na dariya. Sai ce kuma Zainab, mi aka wa dariya? Ta ce ya Rasula, ka sa abin da nika wa dariya. Annabi da halayen ɗiyan shi, mijina ya dawo kuma ya shiga musulunci, don haka magana ta ƙare. Duba cikin Bulugul Marami, hadisa da Ibn Hajar ka, sai annabi ya mai da ita. An ce bi nikahin jadidin, ya ɗaura aure, an ce ma bai ɗaura mata ba, sake ɗaura aure ba. To Allah diba halin manzo Allah da iyalan shi. Shi haka yake ko da 'ya'ya, tattaunawa da fahimtar juna.
Ba wai kamar da ɗaya matsauka ko da yi gaba mi an kai da ɗaya ta su maka lahiya. Kai, wannan ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Ko ɗiyarka ta zo ganinka da ta ce, "Baba, ina wuni, lahiya?" Wuce. Haba, to ba ka saurara in tana da magana, ku zanna ku yi magana. Diba man gada gada manzo Allah ya alaihi salatu wasalam, malamai suka kawo da annabi ya ce ko faɗi matu diyan Muhammadu ta yi sata, zan yanke mata hannu. To da Zainab ta zo gaida manzo Allah, ta ce, "A'a, na ji manzo Allah abin da kace kenan dai mun yadda dai faɗi matu duk ita kai so ita." Ya ce cewa ai faɗi ke ko cewa ni ko faɗi, shin faɗi ba ita ai karama ba? Ba ita ce karama ba? Kaza kaza kaza. Wai irin siyasan manzon Allah ta tayyar da gida. Kai, hali na ƙwarai irin manzon Allah, malam, duniya ta rasa, duniya ta yi rashi rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, baka mamaki sahabbai dole su shiga halin da suka shiga, irin manzon Allah, irin halayen ƙwarai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine ya ce wa man ahsanu, ya ce wala tastawul hasanatu wala sayyi'a, aikin ƙwarai ba ta yi daidai da mugun aiki ba, fi juz'iyatihi ma li anna ba'daha fawqa ba'd, fasara guda, aw la tastawiyani fil jazai, sakamakon ba guda ba ne da abin ƙwarai da mugu, wa husnul aqiba, da kyakkyawar ƙarshe. To fala asaniya ala hadha tawili mazida kenan, wa gatala wala tastawul hasanatu sayyi'a, ita wa gala mazida ce lita akidin nafi, don a ƙara ƙarfafa korewa. Amma malam ya ce wal awwalu aula, fassara ta farko ita take. Kaga sai a gwada maka ga abin da ya rinjaye, li'anna alhasanati ay tatafawatu, ai lada tana tsere ma juna ila husnin da hasan, wa kazalika sayyi'atu, haka nan miyagun ayyuka akwai sayyi'u akwai aswa'a, mummuna abu da mahimuni. To abin da Allah ya kaso ya ce mana, idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗa mugun aiki ko miyagun ayyukan da an kai maka kai musulmi, billati, da ɗabi'ar da hiya ahsan, ka tunkuɗe ka zo da husna husna ko ahsan. In an kai maka mugun abu, to shi kenan, iza qadarta alaman asa ilaika, to fal hasanatu anta afu anhu. Wani ya maka mugun abu, to ka yahe mashi, kayi hasana. Ya muna na maka, to na yahe. Amma wal ihsanu an tuhsina ilaihi, kai ka kyautata mashi, mislu an yazu maka fatam dahu, kamar sai ka ji wani ya ji ya zarge ka, ya yi maka zambo, ya yi maka kaca-kaca, kai kuma ka yabe shi da halayen shi na kware, ka ce ka aiwa ne akwai mutunci ta ɓangare kaza, aiwa ne yana da rikon gaskiya, shi ko ya zarge ka, to ka zo da ahsan. Wa ya katula waladaka, ya kashe ɗanka, fatabta diya waladahu, kai ka ji ɗan shi can an yi garkuwa da shi, ka fanso shi min yadi aduwuhi, daga hannun maki. Kaga walam yaqul, Allah bai ce idfa bil hasanati sayyi'a kal galabi bis sabri, kamar idan kai hushi kai hankuri, wal jahli bil hilmi, in mutum yayi maka abin rashin sani to ka sa jumriya, li'anna man dafa bil ahsan, duk wanda ya tunkuɗe da ahsan, hana alaihi dafu bil husni. To ai ba sai an ce ba, yana da sauƙi gare shi ya tunkuɗe bil husni. Sai Allah ya ce in ka ɗauki wannan ɗabi'a, a yi maka mugun aiki kamar yadda mai kyau, ka yahe ko kuma kamar yadda mai kyau, to fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun, sai ka ga wanda tsakaninka da shi akwai ƙiyayya ya koma ka annahu waliyun hamim, kaman masoyi makusanci mai tsananin tausayi, wata ɗan uwanka mai tsananin tausanka. Ai kowa ya san cikin yan uwa wani ya bambanta da wani, ko cikin yan uwa ko kannan uwaye wani ya bambanta da wani gare ka. Kannan iyaye mata ko iyaye mata, kai ka san wata ta bambanta da wata wajen sau da ƙauna. Yanne da ƙanne, za ka ga wani cikin yannan shi to guda ya yi nuna mashi ƙauna, ko cikin yan uwa. To sai wannan ya koma maka kama haka. Sai Allah ya ce irin wannan kenan, fa yasiru aduka kasadiqil qarib.
رحمن رحمن ساعدني.
يا رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو